Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake arzikin sake kasancewa da ku a cikin littafinmu na Ɗaurin Ɓoye, wanda tasha mai farin jini ta Sautin Hikima take kawo muku shi. A shirinmu na baya mun tsaya ne a inda Asma'u ke magana da mahaifiyarta kan bai dace Aisha ta auri Ahmad ba. Yanzu kuwa za mu ɗora. Bayan sati 2, Dadi, game da maganar Ahmad da Aisha, Momi Sa'ada ta faɗi tana lanƙwasa wa Dadi hular da zai fita da ita. Ina jinki, ta ce wani abu ne? Eh, maganar gaskiya yarinyar nan Dadi sai nake ga kaman ba ta son shi. Bata fito kai tsaye ta furta ba, sai dai yanayinta yadda ta nuna tana cikin damuwa. Ka san kawaici irin nata ba za ta fito kai tsaye ta faɗa ba. Shiru Daɗin yayi kaɗan yana nazari yayin da Momi ke ci gaba da taimaka mishi yana shiryawa. Bakin ta fal da addu'ar Allah ya sa zancen nata ya samu gurbi. Dan maganar gaskiya ba za ta so a ce ɗan Hajiya Laraba ya auri Aishan ba, ko don kare ƙimar sa idanun sauran ƙawayensu. Bari na je na dawo sai mu yi maganar. Shikenan. Amma dai gaskiya Dadi, kar mu yi abin da za mu cutar da yarinyar. Kaga tamkar amana ce a wajenmu. Insha Allah, ya ce mata. Tana zaune cikin kujerun roba da ke tsakiyar flowers ɗin da aka ƙawata gidan da su. Cikin kwanakin duk ta takure kanta saboda jarabawa, hakan ya sanya ba ta da wani cikakken lokacin kanta. Tana jin ba ta da wani gata da ya karatun, shi ya sanya ba za ta yi wasa da damarta ba. Ta sani cewa duk randa ta kammala karatunta zai yi wuya idan ba ƙauyensu za ta koma ba. Dan bata ga wani dalili da zai sa ta ci gaba da zaunar da ita cikin gidan ba, tana zame musu nauyi bayan duka ɗimbin halaccin da suka yi tsawon shekaru suna yi mata. Don haka ba za ta yi wasa da damar ta ba, za ta tsaya tsayin daka ta ga ta samu abin da ta samu wanda za ta tsira da shi ko da ta koma can ɗin. Ko kaɗan ba ta ji tahowar shi ba, saboda yadda hankalinta ya yi gaba, Daɗin shi ya so magano ta, a nutse ya karance ta, sai ya ga ta rame ɗin, wanda yake a baɗini karatun da take tuƙuru ne ya kawo hakan. Bai mata magana ba ya wuce ganin ta yi nisa cikin karatunta. Ƙarar buɗe gate da fitar motar Daɗin ita ta dawo da ita, ganin ya riga da ya fice sai ta mai da kanta ta ci gaba da karatunta. Ƙarfe 12 na rana ya yi sallama da anninsa a filin tashi da saukan jiragen sama na Malam Aminu Kano, wadda za ta wuce Saudiya don yin umara. Shi da Sulaiman da Faruk suka raka ta suka juyo. Kan hanyarsu ta komawa kamfani ya ba wa direban su umarnin su wuce Jami'ar Bayero don yi wa wani abokin sa zuwa na bazata. Dr. Mansur amini ne da har gobe Khalifa baya manta halaccinsa a gare shi. Hakan ya sanya yake matuƙar girmama shi. Duk inda motocinsu suka ratsa sai idanu sun yi kansu saboda kyau da yadda suke ɗaukar idanu. Wuri na musamman suka aje motocin nasu, yana yunƙurin fitowa ya hango tahowarta daga nesa. Cikin hanzari ya mai da ƙafar shi tare da rufe murfin motar. Ta cikin baƙin gilashin motar ya zuba mata idanu har ta zo ta wuce shi ba ta sani ba. Su uku ne ita da wasu 'yan mata kamar ta, da alama ƙawayenta ne, sai dai da ta wuce sannan ya fito suka nufi ofis ɗin dakta kai tsaye. Sosai ya yi murna da zuwan bazatan da Khalifa ya yi masa. Sun jima suna hira har Haidar ya ƙosa ya fice, a cewarsa zai shiga kafteriya ya ci abinci kafin su gama, don bai yi breakfast ba suka fito. Sai ka dawo, amma kar ka ɓata mana lokaci, muna da abubuwan yi da yawa da muka baro a kamfani ka sani. Zan dawo da wuri insha Allahu, ya faɗa yana fita da ɗan sauri yana wulga ƙafar shi kamar zai yi ball da wani abu. Ita ɗaya ce zaune saman tebul ɗin, hannunta riƙe da littafi tana dubawa, duk da rabin hankalinta na wajen Aliya da ta zaunar da ita a wajen. Kwata-kwata za ta iya irga yawan zamanta wajen, don san ba wajen zuwanta ba ne, jinta take duk a takure. Bata ankara ba ta ji fallatsowar abu ta gefen fuskarta zuwa hijabin jikinta mai sanyi. Da sauri ta ɗaga kai daidai sanda Haidar ke faɗin, "Subhanallah, sani dan Allah." Sosai lemon ya ɓata jikinta, amma ba wannan ne ya dame ta ba.
Ta hand out ɗinta take ganin bata dube shi ba ya sanya shi sake cewa, "I'm sorry please madam, ki haƙuri don Allah, wallahi ban sani ba." "Babu komai," ta faɗa cikin hanzari tana miƙewa ganin yadda hankula suka soma dawowa kansu, abin da ba ta so kenan. La la la, Aisha garin yaya? Aliya da ke takowa zuwa wajen ta faɗi tana duban Haidar da ke tsaye cikin rashin jin daɗi. Sam Aisha bata kula ita ba, da tuni ta tare ta saboda sarai ta san halin Aliyan. "Bai sani ba Aliya, mu je kawai," ta faɗi tana son janye Aliyan. "Amma dai malam baka kyauta ba, duba yadda kai mata da jiki fi sabilillahi." Aliya bai sani ba ya kuma ba da haƙuri, mu je don Allah, ta faɗa tana janye da hannun Aliyar. "I'm so sorry, ki haƙuri," ya sake faɗa yadda za ta jiyo. "It's okay," ta amsa ba tare da ta waiwayo ba. Sauke ajiyar zuciya ya yi bayan ya ga sun fice. Duk da Aliya sai da ta juyo ta watsa masa harara, san bai zaci za ta yi sauƙin kai haka ba. Ya yi mamakin yadda ta nuna babu komai cikin sauƙi ta yi tafiyarta. Dama har yanzu akwai 'yan mata irin ta. Komawa ya sake yi reception ya sake oda ɗin wani abin shan, ya ce su haɗo masa da abincin da ya ce yana so. Zaune take gaban daɗin tana sauraron bayaninsa wanda bata san daga inda aka samo wannan hikayar ba. "Ba dan momin ki ta ankarar da ni ba Aisha, ai zan tsamma cikin aminta da Ahmad ɗin ne. Tunda dai haka ne babu takurawa, zan musu bayani su janye. Allah ya kawo miki wani nagari, ya haɗa hankulan ku waje ɗaya." Amsa masa kawai da amin tai idan ba ta da wani abin cewa. Miƙewa ta yi zuwa ɗakinta tana jujjuya maganar daɗin. Hakanan ta ji babu daɗi har ranta. Ita dai abin da ta sani ba ta yi maganar kowa da Ahmad ba baya ga Aliya, ba ta ce tana so ko ba ta so ba. A daren abin ya ɗan dame ta, amma da yake ba wani sanya shi ta can cikin zuciyarta ba, zuwa safiya ta rage tunawa da abin, ta saka karatunta a gaba wanda yake final exam ce suke dab da fara zanawa. Wannan abu shi ya kusa kawo ɓaraka tsakanin Momi Sa'ada da Momi Laraba. Momi Sa'ada ta so wanke kanta, amma da yake ba abin da Momi Laraban bata sani ba na Momi Sa'adan, kallon ta kawai ta yi. Hakan bai hana Ahmad ci gaba da kiran Aishan ba. Cikin wata guda suka kammala jarabawarsu, komai ya zo mata a sauƙi fiye da yadda ta zata, sai dai ba abun mamaki ba ne hakan saboda ita kanta ta san ba ƙaramin karatu ta yi ba, sai fatan samun sakamako mai kyau ta yadda za ta samu damar ɗorawa daga inda ta tsaya. Ƙarfe 5:30 na yammacin ranar tana kan hanyarta ta dawowa daga gidan Anti Halima, babbar ɗiyar Momi da ta aike ta. Bata wani jima bata dawo don san babu sabo ko sakewa tsakaninta da ita, saboda kusan halayyar ta ɗaya da Asma'u. Abin da ya raba su kaɗan ne, kusan photocopy ta ce Asma'u. Ɗan uban hon ake ta maka mata wanda ta sauka daga Nafef ta gangaro layinsu. A ɗan sace ta waiwayo, mota ce ƙirar Pilot baƙawul. Tun daga gilasis har jikin motar baƙi ne, sheƙi kawai take da ɗaukar ido. Tsoro ne ya kama ta saboda yanayin layin nasu da bai cika jama'a ba. Hatta da Habu mai tireda da ba a rasa sha ƙofar gidan da yake aiki yau baya nan. Hakan ya sanya ta ƙara ɗan uban sauri cikin yunƙurin isa gida ko za ta samu ta tsere. Sai dai hakan ta bai cimma ruwa ba, tana dab da ƙofar gidan ya samu nasarar tare mata hanya. Cak ta tsaya tana mai da numfashin tsoro har zuwa sanda mamallakin motar ya buɗe ya fito. Matashin saurayi ne wanda kallo ɗaya za ka yi masa kasan ilimi da hutu sun ratsa shi yadda ya kamata. Sanye yake cikin ɗinkin shadda jamfa da wando kan shi babu hula, fuskarsa ɗauke da murmushi ya zagayo inda take tsaye. "Kin ga na kama ki, babu inda zaki kuma guduwa tunda kin ki tsayawa." Tsoro ne ya sake kama ta, ya kama ta kamar yaya. Idanunta ta ɗan zaro tana satan kallon gefe da gefenta ko za ta samu wanda za ya cece ta. Mahaukacin hon ɗin da aka danna daga bayan su wanda ko ƙarar tahowar motar ita bata ji ba ya sanya ta zabura saboda tsoro. Waiwayawa suka yi duka su biyun, ita da wanda bata ma ko san sunan shi ba, suna dubanta. Asma'u ce ta fito tana sanye da doguwar riga ta atamfa mai gajeren hannu. Wuyanta nannaɗe da ɗan ƙaramin mayafinta yayin da ƙafafunta ke saye da heel shoes. Glass ɗin fuskarta da ya kusa mamaye rabin fuskarta ta zare tana duban su tare da takowa inda suke. "Hafiz."
Ta ambata da alamun mamaki. Bai amsa ba kuma bai da niyyar amsawa don shi ɗin ba wani gane ta yi sosai ba. Ke Aisha, mai kike a nan? Dalla wuce gida, ta faɗa cikin hargagi. Dama jiran hanya take, sam tsayuwar ba ta mata ba saboda rashin sabo, saboda haka da hanzari ta nufi gate ɗin gidan ta tura ta shige. Ajiyar zuciya ta saki sannan ta ci gaba da takawa a hankali zuwa ciki. A falo ta tar da Momi zaune cikin lesukan da take saidawa. Kin dawo? Eh, na dawo Momi, tana gaida ki. Lafiyar ki kalau kuwa? Ta faɗa tana ƙare mata kallo. Lafiya lau, ta faɗi tana miƙa mata kuɗin da ta ciro daga jakarta ta so yi mata bayani. Suna tsaka da lissafi Asma'u ta faɗo falon tana huci. Momi, ki ja ma yarinyar nan kunne, tana neman ta janyo ma kanta abin da ya fi ƙarfinta, don ba zan ce ya fi ƙarfinmu ba. Mai da hankalinta Momi ta yi kan Asma'un tana dubanta. Wani abu ne ya faru? Sai da ta zauna ta jefar da jakarta gefe sannan ta ce, kin san da waye na gansa a tsaye kuwa? Waye ne? Momin ta sake tambaya tana yatsa na fuska idan ta kan Asma'un. Fahad Momi, ɗan gidan IG fa. Bata san bata kai can ba, za ta ɗebo abin da za ya zo ya fi ƙarfinta? Ko da yake ita ɗaya za ya dama wallahi. Ke har kin isa tarayya da maza irin Fahad? Kin san yawan matan da ke son shi? Kyau da kuɗi? Ta ƙare maganar tana duban Aisha da wani wulaƙantaccen kallo. Ajiyar zuciya Momi ta saki wanda ke nuna bata zaci abin bai kai can inda take tunani ba. Yayin da Aisha ke raɓa zaune a gefe guda kan tana kallon ƙasa. Gaskiyar Asma'u zalla take gani cikin maganganunta. Gaskiya ne, ita ɗin ba kowa ba ce, ita ɗin bata kai matsayin kowa ba. Dan me za ta tsaya da wani? Dan me za ta tsaya da wanda ya amsa sunan wani? To amma abu ɗaya ya kamata a mata uzuri a kai, bata ba shi dama ba, bata kuma saurare shi ba. Ko aure zaki Indo, baki kai ki auri ɗan gidan aiki guda ba. Ko ya ce yana son ki, bai san ainihin wace ke ba. Ko da ya sani kuwa to yaudarar ki yake. Ki bari miji daidai da ki ya zo miki, amma ba irin su Hafiz ba. Don wannan ya fi ƙarfin kanki. Ta rufe maganar tana bayyana inda ta dosa kai tsaye daga ƙarshe. Allah ya kyauta, ke sai ki kiyaye. Cewar Momi tana ci gaba da lissafinta. Gefe guda na zuciyarta tana ganin dacewar abin da Asma'un ta yi. Insha Allah shine kawai abin da ta ce tana miƙewa haɗi da ɗaukar jakarta ta wuce ɗaki. Kallo mai kama da harara Asma'un ta bayan Aishan da shi. Ta so tattauna zancen da Momin, amma sai ta fuskanci hankalinta na kan business ɗinta. Bata wani tsawwala ba ta wuce nata ɗakin tunda ta cika burinta. Yammacin ranar Lahadi ne wanda yake daidai da kusan watanni 3 da kammala jarabawarsu. Sanye take da riga da siket na atamfa brown wanda aka yi wa ado da yarfin yellow. Hijabi ne a jikinta wanda ya sauko mata iya gwiwarta. Fuskarta babu adon komai sai fauda da man leɓe da ta shafa bayan ta kammala yi wa daɗi da ya yi ni yau a gida abincin dare. Ita ɗaya ce zaune cikin lambun gidan, saman wani lilo da ke ɗaure tsakiyar shukokin da ke cikin wajen. Sosai take son wajen, yana kuma burge ta, yana ɗebe mata kewa ba kaɗan ba. Takan iya shafa tsawon awanni a wajen ita ɗaya ba ta komai sai tuna rayuwarta mataki zuwa mataki, har zuwa bigiran da yau ta kawo ta kai. Sau tari idan aka neme ta aka rasa cikin gidan to tana maƙale ne a wajen. Waje ne da mutan gidan ba su damu da shi ba, ta alaƙanta hakan da ba san sirrin da ke wajen ba da irin ni'imar da ya tara. Yakan tuna mata rayuwarta ta ƙauye sosai, duk da cewa ba wani abin burgewa, sha'awa ko daɗi a ciki da za ta iya ɗorarwa. A yanzu ma lilawa take kaɗan-kaɗan, idanunta na kafa waje guda tana kallon shi. Wayarta da ke saman cinyarta tana fidda sautin karatun Kitabut Tauhid na Malam Ja'far Mahmud Adam. Ta nutsu sosai tana jin karatun haɗi da fahimtarsa kamar tana gaban malamin. Mayyar karatun addini ce, tana da bibiya da kuma kiyayewa. Babu wani karatu da idan tana saurarar shi yake saka ta nishaɗi irin karatun addinin Islama. Kada ma a ce hadisi take saurara wanda yawanci ta fi son ta ji karatun Dr. Ahmad BUK. Ke, ki zo daɗi na kira. Ta tsinci muryar Asma'u a tsakiyar kanta. Bata san yaushe ta shigo wajen har ta ƙaraso inda take ba. Kanta ta ɗaga tana duban Asma'u da ke sanye da fitat gown. Kanta babu ɗan kwali sai gashinta mai santsi da koyaushe ke cikin gyara yake matsa a ribon.
Kunnenta maƙale da earpiece wanda sanya shi ya zame mata tamkar al'adarta. Hakan kuma baya rasa nasaba da yawan jin kaɗe-kaɗe da take da shi. Tom, ta amsa tana tsaida karatunta. Yauwa, idan mun shiga kiwa Daddy godiyar mota. Tana gama faɗa ta juya abinta ta wuce. Sam ta manta wace mota ma. Sai da ta zo shiga cikin gidan ta sake ganin motocin ta tuna. Motocinsu ne da Daddy ya musu alkawari ya kuma cika su. Guda biyu ne, ita da Asma'u. Tuni Asma'u ta soma hawa tata, sai dai ita ko lasisin zuwa kusa da motar bata samu ba bare ta hau ta tuƙa. Kasancewar a sanda motocin suka iso daɗin baya nan, tafiya ta kama shi na sati 4. An dai danƙa mata makullin ta riƙe sau ɗaya. Bata juya shi sau biyu ba momin ta karɓa daga hannunta. Daga ranar ba a sake mata maganar ba. Ta ga dai Asma'u na hawa tata har makaranta sai da ta shiga da ita. Ko sau ɗaya bata sake tunawa da wani batun mota ba, ba ta a cikin lissafin ta ko sau ɗaya bare ta damu da lamarinta. Ba ta manta ba a ƙauyensu ko jaki sai ta manta rabanta da hawan shi balle mota. Tana can cikin uƙubar da ta fita kurkuku, yaushe ma za ta tuna da wani abu. Indan Bafale, Daddy ya faɗa a sanda ta gama gaida shi yana murmushi. Sau tari yakan kira ta da hakan idan yana cikin nishaɗi ko yana son jefa murmushi bisa fuskar Aisha. Duk da sunan yana da babban naƙasu nashi na ƙashin kansa, amma har kwanan gobe tana farin ciki da alfahari da shi. Tunda ko babu komai da uba ake ado. Yanda daɗin ya maida yanayin shi kaɗai ya isa shaida maka cewa muhimmiyar magana ce zai yi da su. Hakan ya sanya kowa ya bashi hankali da nutsuwarsa a sanda ya soma magana. Na gode wa Allah da ya nuna min lokacin da kuka kammala karatunku cikin nasara. Ba shakka na yi alfahari da hakan yadda kuka kama kanku da mutuncinku. Alhamdulillahi. To, dukkaninku ina zaton ba wadda bata haure shekara 20 ba. Saboda haka abu na gaba da nake son kowaccenku ta sani shine aure nake da burin daga kun yi. A yanzu shine abin da ya rage muku. Duk da ke Indo bi haka da ahalinki ba. Mun yi da su zan maida musu da ke a duk sa'ilin da aka kai wannan bigira. Amma na tabbatar da cewa ba za su ƙi ko su yi jayayya da wannan batun da nake muku a yanzu ba. Don su ma ina da yaƙinin shine hukuncin su na gaba a kanki. A hankali ta ja hanci tana ɗauke tagwayen ƙwallon da ta zuraro daga idanunta. Ba ta jin sun damu da rayuwarta bare su yi wani kyakkyawan tunani game da makomarta. Ba wanda ya biyo sawunta tun da ta taho. Ba wanda ya damu ya san inda take rayuwa. Babu wanda ya damu da sanin wani hali da ta ci gaba da kasancewa a bayan barowarta mahaifarta. Duk da ta san cewa ba sa maraba da hakan, amma aƙalla za ta ji daɗi idan wani ya bibiye ta da sunan ahalinta ne shi. Ita dai tana gode wa Allah da ya ji kanta, ya dubi rashin gata da galihu irin nata, ya jefo mata da daɗi cikin rayuwarta a lokacin da take cikin tsananin buƙatar matallafi wanda zai jibanci lamuranta, bangon da za ta dafa ta ji daɗi. Auta ya kira Asma'u. Na'am daɗi, ta amsa cikin fara'a. Ina fatan kin samu wanda yake so kun kuma daidaita kanku. Kai ta kaɗa cikin sauri. Eh daɗi, ka manta da Hamid ɗan gidan Alhaji Kutama? A an yi haka ja'ira, ko kunya ta baki ji ko? Ba za ki bari mamanku ta gaya min ba? Fuskarta ta rufe da tafin hannunta tana dariya. Shi ma dariya daɗin yayi kafin ya ce, to masha Allah, babu damuwa. Hamid ai ɗan gidan ne, sananne ne, amma duk da haka zan yi bincike, zan neme ku daga baya ke da shi duka. To daɗi, ta faɗa cikin murmushi. Wani farin ciki ke ratsa ta na daban, tana jin kaɗan ya rage mafarkinta ya tabbata, saura kaɗan ta shiga sahun manyan mata waɗanda za a kira ko a nuna a ce matar wane ce ko surukar wane ce. Ahalin Alhaji Kutama ko ƙaramin yaro ya san nasibin da suke da shi bare babba, lallai za ta tsere wa sa'a nan kusa. Indo Aisha, kin san Hafiz? Hafiz yaron gidan Aiji. Mummunar faɗuwar gaba ce ta ziyarci Asma'u. Ashe Hafiz bai bar Aisha ba, duk abin da ta faɗa mishi kan Aishan kenan bai masa tasiri ba. Me ke shirin faruwa? Lallai dole ta yi wani abu. Bai kamata Aisha ta auri kwatankwacin wanda ita ta aura ba. Har abada Aisha na ƙasansu kuma za ta ci gaba da tabbata a ƙasansu. Ba za ta yarda ko ta bari su yi gasa ko kamanceceniyar jin daɗin rayuwar gidan aure ba. Yayin da ƙwaƙwalwar Aisha ta tafi binciken mai sunan da daɗi yake faɗi, don ita har ga Allah ta mance da babinsa. Au, Hafiz daɗi bai yarda ba?
Kin ji Aisha, ashe bai yarda da abin da kika gaya masa ba, ta faɗa cikin dariya-dariya tana duban Aisha. Kamar yaya, me yake faruwa? Daɗin ya faɗa fuskarsa na nuna alamun neman ƙarin bayani. Idanunsa tsakanin Aisha wadda kanta ke ƙasa da Asma'u. Dadi, kunyar Aisha ta yi yawa. Dama na sani ba za ta iya gaya maka ba. Hafiz kafin ya zo gare ka ita ya so mu samu ya ce yana so. To already akwai wanda take so, suka jima suna soyayya. In fact sun ma juna ma alƙawarin aure. Ta sanar masa, shi kuma ya ce bai yarda ba, lallai shi ya ganta yana santa. Ba ruwansa da soyayyarta da wani tunda ba aure aka ɗaura musu ba. To fa shi ne ya biyo ta wajenka. Kai Daɗi ke kaɗawa. A'a, ba za a yi haka ba. Ba yadda zan wa Aisha auren tilas. Shi wancan ɗin ya sunan shi, waye shi? Tashin farko Khalifa shine wanda ya faɗo ranta, babu wanda Aishan ta dace da shi irin Khalifa. Ta tabbatar idan ta aure shi Aishan ta daina tarayya da ita cikin komai. Tana da yaƙinin ba shi da ƙarfin da Aisha za ta samu jin daɗin rayuwar aure makamanciyar tata ma bare irin tata. Ba shakka yaron oga shine daidai da Aisha. Ƙwarya ta bi ƙwarya. Sunansa Muhammad Abba. Ba komai, ki bani namba ɗinsa, ni zan kira shi da kaina mu zauna na san waye shi. Cikin sauri ta fiddo wayarta ta ɗauki wayar daɗin ta soma loda masa nambar Khalifa. Ji take kaman ba kanta ake maganar ba, tunda ita iya saninta dukkan maganganun da ke wanzuwa tsakanin daɗin da Asma'u ba wanda ta san ya faru a kanta. Bata gane cewa da ita ake ba sai da daɗin ya soma magana cikin tsokana. Wannan kunyar indan falon har yanzu bata ragu ba. Fulatancinki na jikinki, kin je jami'a amma babu abin da ya ragu. Yanzu ba dan Allah ya sa Ma'u ta yi bayani ba na miki auren dole fa. Ya ƙarasa maganar cikin sigar zolaya. Wani sanyi ta ji yana ratsa ta a sanda ta fuskanci kanta ake dukka wannan maganganun. Ƙwaƙwalwarta ta tsaya da tuna komai bare ta samu abin faɗa. Hakan ya sanya ta sake dunƙulewa waje ɗaya. ‘Yar dariya daɗi ya yi gazatansa tsabar kunya ke ɗawainiya da ita. Kusan bata kuma gane me ke gudana ba, daga ƙarshe dai ta fahimci daɗi ya sallame su. Asma'u ta kama hannunta ta miƙar tana zolayar ta cikin kissa da kisisina. Zolayar da take ganin ta kamar a majigin kallon fina-finai saboda tsahon zamanta da rayuwarta da Asma'u ba ta taɓa ganin murmushi kan fuskarta zuwa gare ta ba. Idan ko ta yi murmushin to na mugunta ne ko na cimma nasarar wani muradi a kanta. Indan nan har yau daɗi ta ƙi ta waye wallahi, har yau indan ƙauye ce, na rasa ta yadda zan canja ta. Tashi mu tafi kar ki nutse a wajen. Ta ambata tana jan hannunta tana dariya. Binta kawai ta yi kamar wata shashasha har suka fice daga falon suka doshi nasu gefen. To fa masu sauraro, yau fa ake yin ta. Kun ji yadda ta kaya tsakanin Dadi, Asma'u da kuma Aisha. Shin wai me kuke tunani ne? Ku kasance da mu a shiri na gaba domin samun amsar tambayoyinku. Tashar Sautin Hikima na alfahari da ku, tare da yabawa da jinjina wa ƙoƙarinku na kasancewa tare da isa da kuma bibiyar dukkan littattafanku. Muna masu yi muku albishir da alƙawarin cewa za ku ci gaba da kasancewa cikin nishaɗi matuƙar za ku kasance tare da mu. Muna godiya, ku huta lafiya.